Hausawa kan ce ƙarshen tika-tika tik. Tsawon shekaru 4 da suka shuɗe kenan aka yi ta fafata shari'a tsakanin ƙungiyar direbobi na NATO da na NURTW, wanda aka fi sani da ƙungiyar Union, a garin Kefin, jihar Nasarawa. Bayan kammala sauraron ƙara da kuma hukunci, mun ji ta bakin ciyaman ɗin NATO, Mai Wada Sidi, kan wannan hukunci da aka yanke kamar haka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni mai magana sunana Mai Wada Sidi, chairman na NATO na ƙaramar hukumar Keffi, kuma Director General na Mai Wada Sidi Motor Transport Limited, kuma sarkin yaƙin NATO na Nasarawa State. Yau ina miƙa godiyana da farin ciki na da ba zai taɓa misaltuwa ba. Yau kotu ta yanke hukunci tsakaninmu da NURTW na rigiman da ake yi tun a 2017. Yau gashi muna 30 ga watan uku 2021. Yau kotu ta yanke hukunci, ta tabbatar da mai gaskiya ta ba shi gaskiyan shi, ta ba ma mai ƙarya ƙaryan shi, wanda a yau ɗin nan an musu tara wanda za su ba ma NATO NURTW, wanda za su ba ma NATO miliyan 11,500. So wannan abu muna matukan farin ciki, ba abun da ya fi wannan daɗi illa da muka samu zaman lafiya. Mu ba mu ɗauki doka a hannunmu kamar yadda suka ɗauki doka a hannunsu, suka zo suka faffasa mana motoci, suka faffasa ma yaran mu kai. Mu ba mu ɗauki doka ba, muka bi doka na ƙasa da ta ce, muka zo kotu, muka daure muna yi ta shari'a. Yau kuma gashi gaskiya ta yi halinsa. Muna ma Allah godiya da wannan nasara da Allah ya bamu yau ɗin nan.
Haka shi ma lauyan da ke wakiltar NATO, Barista Bashir, ya yi jawabinsa kamar haka.
As a counsel to the plaintiff, of course, generally as a lawyer, it is the hope and wish of every counsel who handles a case at the end of it to come out victorious.
Inda yake miƙa godiyarsa ga Allah Subhanahu wata'ala tare da nuna farin cikinsa da wannan
This is an opportunity for both parties to still come together, sit down at the round table and see how we can resolve our dispute amicably.
Kana ya bayyana alkalin da cewa mutum ne mai nazari tare da adalci. Bayan kammala sauraron jawabai daga dukkanin ɓangarori, ya yi nazari sosai wajen ganin ya yi wa kowa adalci na gaskiya, inda alkalin ya yanke hukunci akan cewa ƙungiyar ta NATO za ta biya kimanin kuɗi naira miliyan 11,500 ga ƙungiyar NATO sakamakon asara da suka yi musu. A ƙarshe ya yi kira ga ƙungiyoyin biyu da su fahimci juna, su gane cewa wannan saɓani da aka samu kuma aka miƙa ta gaban kotu ta yanke hukunci ba yana nufin an raba kansu ba kenan, domin harkar neman abincinsu guda. Kana ya daɗa jan hankalin NATO da kuma yaba musu ta yadda suka yi aiki da doka ba tare da ɗaukan doka a hannunsu ba, suka miƙa kokensu ga kotu.
This is an opportunity for both parties to still come together, sit down at the round table and see how we can resolve our dispute amicably.
Zuwa lokacin kammala wannan rahoton, bayan tashi daga shari'ar, mun buƙaci jin ta bakin lauya da ke kare waɗanda ake ƙara, wato NURTW, amma abin ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Muhammad Aliyu, Vikra Online TV.